أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi masu kallon wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV, a wannan lokaci da muke gabatar da wannan darasi mai albarka, wato darasi da muke tattauna mas'ala ta matasa daga cikin littafin nan na babban malaminmu, Allah masa rahama, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, mai suna Min Mushkilati Shabab, wato daga cikin matsaloli na matasa. Littafi ne wanda ya tattauna matsaloli na matasa da kuma hanyoyin da za a bi wurin warware wannan matsaloli. Kuma kamar yadda masu bibiya suka sani, mun riga mun ambata da yawa daga cikin wasu matsalolin, kuma mun faɗi hanyoyin da za a warware su. Yana daga cikin mushkila ko kuma matsala ta lalacewar matasa a wannan zamani shine karance-karance na littattafai, wato wanda suke rusa ɗabi'a da tarbiyya na mutane ta hanyar wato rasa'il, ƙananan littattafai da kuma wato jaridu da majalloli da wasunsu wanda suna nan da yawa. Za ga yanzu majallu hanya ce da ake bi na lalata matasa. Za ka samu wasu mujallu suna tattauna matsaloli na yadda za a wato abin da ya shafi zinace-zinace, suna nan ana buga su, ko kuma abin da ya shafi ma nuna babu Allah, suna nan yanzu karance-karance na nan matasa suna ta yi. Masu ɓata tarbiyya suna nan babu iyaka, kuma suna rubuce-rubuce akan wannan ra'ayoyi nasu. To wannan kuma irin karance-karance yakan sanya wato shakka ma na addinin mutum da aƙidarsa. Domin a yanzu idan muka lura, mun fara samun matasa musulmi, za ga mutum musulmi ne ya fara kawo maganganu akan babu Allah. Yanzu wannan musibar tana nan, wanda turawan yamma yana cikin abin da suka sa a gaba yanzu shine a samu godless society, a samu mujtama alladini. Wani magana nan da ake ta wani Allah, kiyama me, duk fa babu wannan abin. Kawai a rayu, kawai a rayu a duniya kawai shine wani maganan addini, Allah, aljanna me, duk babu wannan. Kawai za mu rayu ne mu mutu. Wannan kuma yana nan, rubuce-rubuce yana nan ana yin shi a intanet. Yanzu ka buɗe intanet gashi nan kaca-kaca, kuma za a bullo maka ta hanyar addinin ne. To saboda haka wannan hanyoyi ne da musamman yanzu wannan zamani na social media, ka kare gidanka, ka kulle gidanka da wato kaca da masu gadi da komai, amma hanya ce mafi sauƙi da za a shiga har cikin gidanka, har hannun iyalinka, har hannun 'ya'yanka, a turo musu da wasu ra'ayoyi ta mujallu na intanet suna karantawa. Sai ga yaro ya tashi bai ma san me rayuwarsa ba, ya bar addininsa, kila ma ya kai ga kafirci bai sani ba. Saboda haka wannan yana cikin babbar matsala yanzu da take lalata tarbiyyar matasa, karance-karance na irin wayannan littattafai da mujallu da kuma wanda zai kawo shakka a cikin aƙidar mutum da addininsa. Sai ya zama ya kai shi ga wata gaba na wato lalacewar halaye na ƙwarai. Ko da bai rasa aƙidarsa ba, sai ga ya rasa kunya, ya rasa halaye nagartattu, halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane na wato ɗabi'u na ƙwarai. A cewa innaka la'ala khuluqin azim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan halaye manya-manya masu girma, gaskiya, kunya, tsoron Allah, tausayi, girmama na gaba da sauran irin wayannan abun. Sai ga yaro gabaki ɗaya Ya rasa wannan tun yana karance-karance. Sai ga yaro yana magana da mahaifinsa kamar yana magana da abokinsa. Duk a irin wannan turawan yamma ake koya. Ko kuma babansa ya magana ya ce baba ƙarya ne wannan, saboda haka ya ga suna yi. Allah ya kiyaye. Saboda haka idan ya zamanto matashi bayi da wata hanya mai ƙarfi na kare wannan sakafar tasa ta addinin nasa da kuma tunaninsa mai kyau, domin ta wannan hanyar ne zai yi ƙoƙari ya nisanta kanshi daga wancan abin. To idan ba a yi wannan ba kuwa, to lallai sai ga matasa suna ta lalacewa saboda wannan karance-karancen da suke yi, musamman wanda suke jami'o'i. Kai hatta a cikin darussan da ake karantarwa a jami'o'i, akwai darussan da dole idan an karantar da yaro, dole al'umma kuma su yi ƙoƙari su kawo mishi wani abu da za su gyara masa tunaninsa. Ilimuka sanan su sociology da sauransu, za a zo a rinka nuna maka ai ba kaza ba kaza ba kaza, nazariyat na manya-manyan turawa da suke da shi za a karantar da shi a boko. To saboda haka idan ka sa ɗanka a boko yana makarantar zamani, to dukkan abubuwan da ya shafi aƙida ka rinka bibiyan darussan, duk abin da ya karo da aƙida dawo da shi kan hanya. In ko baka yi ba, to za ka rasa tunaninsa, za ka rasa addininsa, za ka rasa aƙidarsa. Shi yasa wasu iyayen za su burge ka idan yaro sun sa shi a makarantar boko, to za su sa shi kuma ya rinka zuwa makarantar addini. Ya zamanto yana da wani shimfiɗa na aƙida da duk abin da za a zo mishi da shi da ya saba wannan aƙidar, to yaron zai iya magance abin ba tare ma da ma ka je ka nuna mishi cewa wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne. A darasinmu na huɗu, lokacin da muke magana akan aƙida, mun yi magana akan wanda suke, na taɓa samun wani yaro wanda ya zo yana cewa ai ya kai matsayin jami'a, amma yana gaya min cewa malam ka san cewa asalin ɗan adam biri ne, daga biri kuma ya ci gaba ya ci gaba har ya zo ya zama mutum yadda muke yanzu. Na ce ai na ka karanta wannan? Sai ya nuna min wata nazariya ce da suka abin nan. Ne ya ce ai akwai kuma nazariya ta al-istinsakh, akwai nazariya ta kaza wanda in mutum ya mutu ran shi baya tafiya, za a ɗauki ran ne a kai jikin maciji ko jikin wani abu. Ya riga ya yarda da wannan nazariyar kuma. Haka ne ta ƙoƙarin gamsar da shi har ya gane. Ni ce ai annabi Adam ba biri ba ne, Hawa'u ba biri bace, kuma su ne asalin ɗan adam. Saboda haka wannan ƙarya ce, nazariya ce kawai ta ƙarya, babu ma ita. To saboda haka dole ka rinka bibiyar 'ya'yanka suna jami'a ko kuma suna karance-karance, me tunaninsu akan aƙida. To kaga dole ka shimfiɗa musu aƙida kafin su tafi wannan wuri. Saboda haka karanta wannan littattafai wato yakan juya tunanin matashi, kaga ya zama wani iri, ya zamanto an shuka mummunan abu a ciki. To ya za a magance wannan matsala? Wannan matsala ce mai girma da kuma yanzu tana ta samun matasa. To ba ma wannan ne zai baka mamaki ba, sai ka ga mutum musulmi ne, ɗansan bai je ko ina ba, daga gama sakandare ya ɗauke shi ɗungurungun ya kai shi China, wanda ba addini ke gare su ba, ba su da wani abu da suka shirya na kare aƙidar yaro. Za a ɗauki yaro a kai shi Ingila, a kai shi Amerika, ba laifi ba ne ka kai ɗanka ya je ya sami ingantaccen ilimi, amma fa ka sani inda ka kai shi ɗin nan suna da tanadi akan aƙidarsa su. In kai wawa ne, su ba wawaye ba ne, suna da tanadi akan aƙidarsa. Da wace irin aƙida ya zo wurinsu, za su iya ƙoƙari in suka gane mai kyau ce za su iya ɓata ta, tunda su suke ba shi ilimi, su ne yanzu masu masa tarbiyya. Saboda haka iyaye masu kai 'ya'yansu waje, kafin ku kai 'ya'yanku to ku ajiye su gaban malamai su dasa musu aƙida mai ƙarfi, wanda duk inda suka je ba za a raba su da wannan aƙida ba. Amma idan ba ku yi haka ba, yaro daga sakandare ka kai shi America, Ingila, Germany, kai kana nan daga an yi magana, a ai ɗana yana can Germany yana engineering yana kaza, to ka tabbatar zai iya dawowa ya rasa wannan asali naka na aƙidarka. Kaga karatun ya zama karatun banza, domin duk karatun da zai raba ka da aƙidarka bayi da amfani wannan karatun duniya da lahira. Saboda haka dole irin wayannan karance-karance, mala ya ce dole a rinka nisantan su tun farko, a koya wa yaro karatun Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwa da zai tabbatar da imanin yaro. Ya zama shine abin da muka fara wannan halkar da shi. Duk mutumin da yake bibiyan mu, shi sa Sheikh Uthaymeen Allah ya masa rahama, farkon abin da ya fara da shi akan magance matsalolin matasa, aƙida. Da wannan ya fara. Dole ka dasa wa ɗanka aƙida mai ƙarfi tukuna. In kana da turin tura shi Ingila, Amerika ko ma ina ne, tura shi, amma ka fa masa aƙidarsa mai ƙarfi. In ba haka ba za ka yi asarar shi duniya da lahira, Allah ya kiyaye. Saboda haka ita shi wannan karance-karance wanda za a yi na littattafai, ga sunan Alkur'ani, ga hadisi, Ga rubuce-rubucen malamai, risala, rasail ana yin su wanda suke magance irin wannan matsaloli wanda suke da amfani. Sannan kuma dole uba ya sanya hankali akan duk littattafan da ɗansa yake karantawa. Kuma a wayarsa wani irin wani wurare yake shiga, wani irin website yake shiga. Yanzu abokan gaban musulunci masu ƙoƙarin su lalata aƙidu, sawa'un tun daga aƙidu na musulunci ɗin wanda irin su Shi'a da sauran sun shiga cikin intanet yanzu, sun san cewa matasa na shiga wannan wurare. Turawa sun shiga na yamma da na gabashi duka suna ta ɓata aƙidu. To dole ka san irin wani irin website ɗanka yake shiga ta hanyar tattaunawa da shi. Me ka karanta akan kaza ne? Ka rinka bibiyarsa. Ba wai ka bar shi ka saya masa waya, in kai wasa za ta zama mishi halaka. Allah ya kiyaye. Saboda haka musamman dai littafin Alƙur'ani, Malam ya ba da shawarwari irin littafin da ya kamata a rinka haɗa yaro da su: Ƙur'ani, tafsiri, littattafan fiƙihu, wasu littattafan da aka rubuta su akan wasu mas'aloli. Suna nan da yare iri-iri, akwai na Hausa, akwai na Turanci, akwai na Fulatanci, akwai na dukkan yaren da ka sani. Yanzu an yi rubutun musulunci a kai. To yi ƙoƙari ka dasa wa ɗanka wato irin waɗannan a karance-karance na ƙwarai da kuma aƙidar musulunci da hukunce-hukuncen musulunci. Bugu da ƙari kuma ka koya ma yaro wannan abin da iyaye ba sa damuwa da shi kenan. Koya ma ɗanka bin diddigi akan addinin sama. Yaro na ya ake in za ka yi sallah komai za ka yi ka rinka karatu a kai. Koya masa thakafa ta karatu. In ya zo kai kana sallah ko ga iya sallah ka ce yanzu kai kana sallah tunda kake sallan nan ya aka yi ka koya? Baba na ga kana yi ne, a ashe ba sallah kake ba. To yaya baba? Ai ka je ka ɗauko littafi ka karanta ya ake yin sallar. Zan yi aure baba, to ka je ka karanta a musulunci ya ake aure. Koya masa thakafar karatun duk abin da zai yi na rayuwa. To wannan yana daga cikin hanyoyin da malam ya bayar na wato hanyoyin da za su taimaki matashi ya zamanto ya yi abu akan ilimi. Karance-karancen nan ko me zai karanta ko me zai a rayuwa ya zamanto karanta shi yayi. Abin da ake nufi da thakafar karatu kenan. To insha Allah ta'ala ko me zai yi a duniya zai ƙoƙari ya karanta, sannan kuma ya rinka auna shi da aƙidarsa. Duk ɗanka in zaka tura shi karatu wata ƙasa ko wani wuri, ka gaya masa duk abin da suka karanta maka ka rinka auna shi da aƙidar da muka koya maka a nan. Saboda haka duk wasu nazariya da aka koya mishi a Turai ko a wani wuri zai rinka gwada ta da me Allah ya ce. In wani bature ya shigo ya ce mishi ai kaza ga halitta yanda kaza take, ga kaza ga kaza, da zaran ya gama yana dawa kuma zai ɗauko mizani shine Alkur'ani ko hadisi ko karance-karance malaman musulunci sai ya auna. In ya ga ya dace da shi sai ya yi, in bai dace da shi ba sai ya ƙyale shi. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ya kamata iyaye su bi na magance irin hanyoyin lalata tarbiyya ta hanyar karance-karance wanda matasa suna yin shi yanzu babu shakka a ciki. Za mu dakata a nan wurin, muna fatan Allah maɗaukin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma daga mu ne, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.